Da wankan juma'a da wankan gawa duk ɗaya ne. Kawai bambancin niyya ne. Wankan gawa kaga shi bambancin sa ba kai za ka yi bai maka ba a yi. Wankan juma'a niyya ce ya bambanta ta dawa da wankan janaba. Dan yanzu da ranar juma'a janaba za ta same ka kuma ya za ka yi wanka biyu za ka yi ko ɗaya? Eh? Botiki biyu za ka samu ka ce to wannan na juma'a wannan na janaba. Eh? Wanka ɗaya? Wanka ɗaya niyya ɗaya? Yawwa, wanka ɗaya niyya biyu. Wanka ɗaya niyya biyu. Ko kuma za ka je idi sai janaba ya same ka, wanka ɗaya niyya biyu. Za ka yi niyyar wankan juma'a da kuma wankan janaba, ka yi musu wanka ɗaya, 2 in 1 kenan. Kagan kana da fama da jahilci, to kaga ai biyu za ka yi, ka je ka ta wahalar kai kadai. Ga botikin juma'a ga botikin janaba. Amfanin ilimi kenan. In ba ilimi zagaye za ka ta yi wallahi. Kaga niyya ɗaya za ka yi. Kuma ba wata wahala gare ta ba. Domin idan ka ɗauko ruwanka ka wanke hannunka sau uku, ka zo daidai cibiyarka ka zuba ruwanka ka wanke daga cibiyarka zuwa gwiwanka sau uku, ka ci ƙarfin wanka. Sai ka shato daga nan saman ka zuwa gwiwanka wanke sau uku, nan ma ɓarin sau uku, ka gama wanka. Ka zuba ruwa sau uku a kanka, watsa ruwa a kafanka, ka gama wanka. Me a ciki? In za ka hada da alaula sai ka hada da alaulanka, shi ma ka je ka yi sallah. Eh? Fi sai alaulan zai baka dama ka yi sallah ne. In ka fito ba sai ka yi ka alaula ba. Kuma zai baka daman ka tsaya da cikakken tsarkinka. A za mu iya wankan janaba da sabulu? Eh? Ai ya ce a ci gaba, bismillah. Za mu yi wankan janaba da sabulu? Ka san rikicin nan ne ya tashi a Bauchi aka dinga bala'i kamar za a yi yaki. Ta kan wannan maganan Malam Idris ya ɗauko jawabi ya ce za a iya wankan janaba da sabulu, Bauchi kamar za ta kama da wuta. Sai kan wannan magana sai da aka je fadan sarkin Bauchi aka dingar buga rikici da su Malam Idris. A tun shekarun baya sai wannan karin ya sake dawo da ita. Aka ta rikici. Ya za ya ce zai wankan janaba da sabulu kaza, malaman bid'a wancan lokaci. Kai ka san wasu lokuta rashin dogon bincike ko kuma rashin zurfin karatu yakan sa da matsala ta taso ba komai ba ne sai ka ɗauke ta, sai jahilcin ka ya bayyana. Amma idan ka za ka yi natsu kai karatun ka yi bincike, ko da wani ya kawo abu matsala mutum ya kawo, kar ka yi saurin karyata, je ka bincike mana kafin ka karyata. Domin kai sauri ka ce karya yake yi, to in ta tabbata ba karya ba ne to jahilcin ka ya bayyana. Shikenan jahilcin ka ya bayyana. Amma in matsala ta bayyana to kafin ka ce komai, kar ka yi gaggawa, je ka yi bincike. Idan har ba gaskiya ba ne to ka kana dalili za ka fito ka ce ƙarya ne. In gaskiya ne to shikenan, kaga shikenan sai ka ja bakin ka kai shiru, ko kuma ka fito ka goya masa baya. Amma tun da aka yi wannan magana hayaniya ya tashi, dan me za a ce za ka ai ruwa al-mutahhir aka ta yana, ai ruwa an ce kala kala ne, launinsa, ɗanɗanansa, sai warinsa. Wannan matsala fa idan ka je ka duba mazhabar Hanafiya sun tafi kan cewa za a iya wankan janaba da sabulu, wanda Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya goye baya game da haka. Kuma kowa ya san Hanafiya mazhaba ce ai. Magana yanzu ne bai riƙa ce bin Taymiyyah ya fara ta, to Hanafiya suka fara, suka yi magana akan ta. Ba za ka ce za ka yi wankan janaba da sabulu, ko dai ka fara game jikinka da sabulu ka bi da ruwa, ko kuma bayan ka gama wankan sarkin ka biyo da sabulu misali, duk za ka iya yin wannan. Sai dai wasu malaman akwai ɗan cece kuce game da shi kan shi ruwan idan akwai sabulu a cikinsa, domin ai shi sabulun ai ba da najasa ba ne, ko ba haka ba? Ko sabulu najasa ne? Ba najasa ba ne. So haka wankan janaba da sabulu ba wani matsala ba ne, ba matsala ba ne za ta da hankali a kai, matsala ce ta saɓani.
In ka yarda kai kai kai, in kai baka yarda ba shikenan. Kai kana ganin ba za ka yi ba shikenan, wanda yake ganin zai yana da dalilinsa.
Na za ka iya wankan da wasu kuma kai da sabulu.
Eh, shine a ya ce ko ka fara da sabulu sai ka gama jikinka da ruwa, ka wanke inda za ka wanke. Ma'ana ka sa sabulu sannan ka biyo da ruwa, ka wanke inda za ka wanke na jikinka na janaba. Ko kuma bayan ka gama wankan janaban ka saf sai ka bi da sabulu. In kai wannan ba matsala. Sannan kuma shi abin da ya shafi wankan janaba, idan mutum ya yi mafarki, idan har bai yi inzali ba, to ba wankan janaba a kansa. Ka yi mafarkin kana saduwa, to amma sai babu abin da ya fito a jikinka, to babu wankan janaba a kanka. Amma idan akwai abin da ya fito a jikinka, za ka yi wankan janaba dole. An bayyanta? Wannan shine abin da yake ga abin da ya shafi wankan janaba ɗin nan. Sannan idan akwai swimming pool ɗin nan, za ka yi niyya kai ka fada. Shi kuma fakat an gama. Haka nan shawa, shi ma niyya za ka yi ka shiga. Shiganka ya wadata.
Mutane suke amfani da irin ruwan kuɗi na
To in dai ruwan baya fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ayi wanka, kar ɗayan ku yi wanka a ruwan da baya gudu alhali yana da janaba. Sannan wanda bai so yi wanka saboda sanyi, zai kwanta bacci yayi bacci, to kar ya yadda ya kwanta da janabar sai ya alaula. Domin a lokacin da janaba ya kama ka, jikinka, kafofin jikinka duk budewa yake. Yanzu idan akwai wanda yake nufin ka da sharri, ko aljani ya shekara 10 yana neman sa'a kanka, a lokacin ya samu sa'a, ko wani yana bin ka da sihiri, to za ta iya kama ka a wani lokaci. Sai sa idan kana da janaba ba a so ka ɗau lokaci ka je ka yi wanka, kai maza ka je ka yi wanka. Saboda in wani yana da mugun nufi a kanka, to ya samu ƙofa, saboda baka da protection a lokacin. Da haka ba a bacci da janaba a jiki ba tare da ayin alwala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da janaba idan yana so ya kwanta, Annabi ya ci to ya alwala sannan ya kwanta, saboda wannan alwalan zai sa mishi protection tsakanin shi da shedanu, zai ba shi kariya tsakanin shi da shedanu. An fahimta? To idan muka duba game da abin da ya shafi wannan, kaga shi ma mun samu ƙarin jawabi game da abin da ya shafi shi kuma kwanciya. To shi kuma ina hukuncin kuma lokacin sanyi, ka san cewa ba za ka iya yin wanka ba, kuma gashi kuma kana so ka taki matarka. Shin ya halatta ka taki matarka a wannan lokacin? Ko san dai ba za ka yi wanka da ruwan sanyi ba. Eh? Biyalar ya ce ka tanajawa, shi ma jawabin sa ne kawai, amma ba wai kowa ba ne ya wafaka masa akan haka. Da haka kawai idan yanzu ba za a ce saboda ba za ka baka da abin da za ka tanada kuma kana da buƙatar matarka shikenan ta haramta gare ka saboda sanyi? Oh. To kaga a nan sai kai taimama, kai sallah a lokacin da kake tsananin sanyi. To sannan shi ko mai taimama idan yana da taimama, idan mai janaba yana da janaba a jiki, zai yi gaisa da mutane? Ko dole sai yayi wanka? Eh? Zai yi gaisa da mutane? Ba zai iya ba? Misali ya fito ya mu'amala da mutane, a gaisa, a gaisa, a tattauna, a yi mitin ma misali da janaba a jikinsa. Zai iya yi ko ba zai iya yi ba? Eh? Zai iya yi ba? Me yasa? Ina ce najasa ne a jikinsa. Innal mu'mina la yanjis. Ko ba gaba haka Annabi ya faɗa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta hadu da wani sahabi a hanya haka. Daga nesa ya hango shi, shi kuma da ya ga Annabi sai sori, sai ya waske. Sai canza hanya. To shi ba bai san manzo Allah ya gan shi ba. Dan manzo Allah ko a bayan shi kake, ko bai waigo ba ya san kana bayan shi. Saboda wani mu'jiza Annabi da kanshi ya ce yadda nake kallon ku ta gabana haka nake kallon ku ta bayana. Sallallahu alaihi wasallam. To shine bayan Ya dawo, sai annabi ya ce, ɗazu na ga ka sulale kai haka, ina ka tafi? Sai ce, ya Rasulullahi, janaba ce a jikina, yasa ba na so haɗu da kai. Sai annabi ya ce, innal mu'mina la yanjis. Mumini baya yin najasa, baya zama najasa ai. Ma'ana wannan janabar ba shi ke nuna kai ka zama najasan kanka ba. An fahimta? Ba wai kana ba yana nuna cewa kai najasa ba ne. Ma'ana in wani ya taba jikinka shi ma ya shafa najasa. A kawai wannan najasar ta ma'ana ce, ba najasa ba ne wanda za a iya shafanta. An lura? To wannan shine jawabi game da abin da ya shafi mu'amalarka a lokacin da za ka cin abincinka, sai dai da wani abin da ya shafi ibada ne ba ruwanka da shi. Wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu sani game da babin da ya shafi janaba a hakikanin gaskiya. To sai ya zo cikin hadisi, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zala sallallahu sai ce, la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga duk wanda baya da alaula, wala wudu'a liman lam yazkur isma Allah alaihi, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito. Ana so in zaka yi alwala ka kira sunan Allah, ma'ana zaka yi alwala ka ce bismillah, kuma ba wai zaka ce Bismillahir rahmanir rahim ba, biɗa ce haka.